6 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi.
Labaran barka da asuba.
To a labaran za a ji hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Osun na nan akan bakarta ta gudanar da ƙananan hukumomi a ranar Asabar duk da rasa rayuka da aka yi a cikin rikicin siyasar jihar. Mutane biyu da ake zargi da kashe ɗan majalisar jihar a nan tsere daga hukumar rundunar 'yan sanda. Ma'aikata ofishin jakadancin Najeriya 109 da ke ƙasashen waje sun koka akan rashin biyan su albashi tsawon watanni 6. A ƙetare kuma, Donald Trump ya zargi Ukraine akan afkawar yaƙi bayan tattaunawar Amurka da Rasha. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da kai ta cikin labaran barka da asuba na yau Laraba 20 ga watan Sha'ban shekara ta 1446 bayan hijira tafiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, daidai kenan da 19 ga watan Fabrairun 2025 miladiya. Kanin labaran aka saurara, yanzu kuma sai a gyatta zama domin jin cikakkun su. Sunana Ahmad Kabo Idris, ina tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya rattaba hannu akan wasu dokoki guda uku. Kwamishinan shari'a na jihar Haruna Isa Daidai da shi ne gabatar da dokokin ga gwamnan a wani taron majalisar zartaswa na jiya. Dokokin guda huɗu sun ƙudiri gyaran dokar sufurin ƙwaryar birni ta jihar Kano ta shekarar 2025 da dokar hana yaduwar cututtuka ta jihar Kano ta shekarar 2025 da kuma dokar rundunar tsaro ta jihar Kano. Sai dai wakilinmu na gidan gwamnati Abdulrahman Balarabe Isa rawaito cewa bayan sanya hannu akan waɗannan dokokin guda uku, gwamnan bai sanya hannu akan dokar ƙawata birni ta jihar Kano ta shekarar 2025 ba.
To har yanzu dai muna a birnin Daban, inda Gwamna Abba Kabir Yusuf ya sha alwashin fitar da takardar tuhuma ga waɗanda suka ɗauki nauyin rikicin da ya haifar da asarar rayuka da dukiyoyi yayin zanga-zangar nuna adawa da yanayin yunwa da aka yi a jihar Kano a shekarar 2024. Gwamnan ya bayyana hakan ne a jiya jim kaɗan bayan karɓar shawarwarin kwamitin bincike na al'amuran da suka wakana da ya haifar da rashin zaman lafiya da neman lalata kadarorin gwamnati da na jama'a da kuma wawure dukiyar jama'a a jihar ƙarƙashin jagorancin tsohon mai shari'a Lawal Wada Ahmad. Gwamnan ya kaddamar da kwamitin ne a watan Yulin shekarar da ta gabata domin gano waɗanda suka haifar da rikicin zaman lafiya da ya yi wa doka da oda karan tsaye a yayin gudanar da zanga-zangar lumana da aka shirya. Da yake gabatar da shawarwarin kwamitin ga gwamnan Kano, shugaban kwamitin tsohon mai shari'a Lawal Wada Ahmad ya tabbatar da cewa gwamnati bata sa baki ko yin katsalandan a binciken da kwamitin ya gudanar ba.
Rundunar 'yan sandan jihar Osun ta fara gudanar da bincike inda ta fara farautar waɗanda ke da hannu a rikicin da ya ɗauke a faɗin jihar wanda ya sanadiyar mutuwar akalla mutane shida, ciki har da wani jigo a jam'iyyar APC Remi Abbas. Abbas, wanda ake zargi an kashe shi ne a ƙofar sakatariyar karamar hukumar Irewole da ke Ikire a ranar Litinin ɗin ta gabata, an binne shi kamar yadda addinin Musulunci ya tanada a ranar Talata. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Osun Yemisi Opalola a wata sanarwa da ta fitar ta jajanta waɗanda suka rasa 'yan uwansu, ta kuma ƙara da cewa za a gudanar da cikakken bincike domin kamo waɗanda suka aikata wannan aika-aika. An dai samu rudani a jihar a ranar Litinin ɗin ta gabata yayin da shugabannin ƙananan hukumomi da kansiloli da aka kora suka koma aiwatar da hukuncin kotun ɗaukar ƙara da ke birnin Akure wanda ya soke korarsu da babbar kotun tarayya da ke Osogbo ta yi.
Hakan dai yana zuwa ne a daidai lokacin da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Osun ta yi watsi da rahotannin da ke cewa jami'an soji sun rufe ofishinta, inda ta dage kan cewar zaɓen ƙananan hukumomin da aka shirya yi a ranar Asabar zai gudana kamar yadda aka tsara. Shugaban zaɓen mai zaman kanta ta jihar mai lakabin OSEC, a cikin wata sanarwa da jami'ar yaɗa labarai ta hukumar Sabiyar Isiyaka ta fitar a jiya Talata, ta yi watsi da jita-jitar da ake yadawa cewa jami'an soji sun rufe ofishinsu. Hukumar ta tabbatar wa mazauna yankin cewa za a gudanar da zaɓen ƙananan hukumomin da aka shirya gudanarwa a ranar Asabar 22 ga watan Fabrairun 2025 kamar yadda aka tsara. A gefe guda kuma, da yawa daga cikin sakatariyoyin ƙananan hukumomin jihar sun kasance a kulle a jiya Talata ba tare da ganin ko da jami'in tsaro ɗaya ba a wajen.
'Yan majalisar dokokin jihar Legas sun musanta wani rahoto da aka wallafa a yanar gizo wanda ke cewa rikicin da ke faruwa a majalisar na da alaƙa da uwar gidan shugaban ƙasa, Sanata Oluremi Tinubu. Shugaban kwamitin majalisar harkokin yaɗa labarai, dabaru da kuma tsaro, Mr. Stephen Ogundipe, shi ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a birnin Iko a jiya Talata. Ogundipe ya ce babu wani ɗan majalisa da zai zargi uwar gidan shugaban ƙasa da hannu a harkokin majalisa ko yunƙurin ɓata mata suna. Ya jaddada cewa aikin jarida na buƙatar neman sahihan bayanai da kuma tabbatar da rahotanni na gaskiya tare da tuntuɓar dukkanin ɓangarorin kafin a kai ga yaɗa labarai.
To a wani ci gaban kuma, hukumar tsaro ta farin kaya DSS ta yi barazanar ɗaukar matakin shari'a akan gidan talabijin na AIT bisa wani rahoto da ke cewa jami'an ta sun mamaye majalisar dokokin jihar Lagos a ranar Litinin ɗin da ta gabata. Hukumar ta DSS, wadda ta yi kirarin cewa kawun majalisar ne ya gayyace su a hukumance, ta bayyana rahoton da ke cewa jami'an ta sun yi yunƙurin hana 'yan majalisar shiga zauren majalisar a matsayin zuƙi ta malle. Hukumar tsaron ta kuma rubutawa mahukuntan gidan talabijin na Channels akan wannan rahoto na batanci, inda ta nemi janyewa tare da neman afuwa a bainar jama'a. Hukumar ta DSS ta yi gargaɗin cewa rashin bin umarnin a cikin kwanaki 7 na iya haifar da ɗaukar matakin shari'a a kai.
A dai cikin labaran na barka da asuba a nan kuma, rundunar 'yan sanda a jihar Anambra ta ce wasu mutane biyu da ake zargi da kashe Justice Azuka, dan majalisar dokokin jihar, sun tsere daga komarsu. Idan dai za a yi tunawa dai, wasu 'yan bindiga ne suka sace Azuka a jajiberin Kirsimeti kafin a gano gawarsa akan gadar Neja ta biyu a farkon watan nan da muke ciki. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Anambra, Tochukwu Ikenga, shi ne sanar da tserewar waɗanda ake zargin a wata sanarwa da ya fitar a daren jiya Talata. Ikenga ya ce mutanen biyu da ke taimakawa jami'an 'yan sanda sun fita tare da su domin gudanar da bincike tare da tafke wani mai karɓar motoci da 'yan ƙungiyar ke amfani da su. To sai daga bisani waɗanda ake zargin sun cika wandonsu da iska. Ya ƙara da cewa kwamishinan 'yan sandan jihar cikin gaggawa ya tura jami'an su domin sake kamo waɗanda ake zargin.
To akalla jami'an ma'aikatan ƙasashen waje 450 ne a ofishin jakadancin Najeriya 109 da ke ƙasashen waje har yanzu ba su karɓi albashinsu ba tsawon watanni 5 da zuwa 6 kenan. Jami'an wanda ke ƙarƙashin ma'aikatar harkokin wajen, rahotanni sun nunar da cewa suna cikin mawuyacin hali kuma ba za su iya biyan haya ko kuɗin makarantar yara ba ko kuma biyan wasu wajibai na iyalai da zamantakewa. Mukaddashin mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen ƙasar nan KNB Ebenfiya ya tabbatar da faruwar lamarin a jiya Talata, yana mai cewa shugabannin su na ƙoƙarin ganin an shawo kan al'amarin. Rahotanni sun tabbatar da cewa ma'aikatar ta kashe jimillar naira biliyan 251 da miliyan 71 wajen biyan albashi a cikin shekaru 4.
Ana sauraron labaran barka da asuba kai tsaye daga mita 93.1 a rediyo tashar Hausa Zalla. Mai sauraro na damar bayyana ra'ayin kan labaran da ake ji shafukan mu na Facebook akan Arewa Radio 93.1 da kuma WhatsApp akan 09087126715. Yanzu za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya zargi ƙasar Ukraine bayan da shugabanta Volodymyr Zelensky ya ce abin mamaki ne yadda ba a gayyaci ƙasarsa zuwa tattaunawa zaman lafiya a Saudiya domin kawo ƙarshen yaƙin Ukraine ba. Trump ya ce ya ji takaicin matakin da Ukraine ta ɗauka kuma ya zargi Ukraine da fara yaƙin, yana mai cewa ƙasar na da damar yin sulhu amma ta yi kunnen yaƙi. Idan bai za a yi tunawa, ya yaƙin na Ukraine ya samu asali ne sakamakon mamayar da Rasha ta yi kusan shekaru 3 da suka gabata. Kalaman nasa sun zo ne bayan da ministan harkokin wajen Rasha Sergei Lavrov ya ce kasarsa ba za ta amince da dakarun wanzar da zaman lafiya daga ƙasashen NATO da ke Ukraine ba a ƙarƙashin duk wata yarjejeniyar zaman lafiya.
Mu ne Elite Global World Travel and Tours Limited, kuma mun san muhimmancin bukatunku na tafiye-tafiye, shi yasa ba za mu taɓa sakaci da burinku ba a kowane yanayi, tun daga mallakar tikiti ko visa zuwa hajji da umara, musamman a watan Ramadana da sauran watannin musulunci masu falala. Alaƙa da mu shine tafiya da gwani. Mu kammala muku komai cikin ƙanƙanin lokaci a shawagin ku na cinikayya, kasuwanci ko fita karatu da ƙarin ilimi. Muna muku hidimar jirage, masaukai da shawarwari mafi dacewa. Elite Global World Travel and Tours Limited, mun daɗe.
Muna yi kuma abokan hulɗarmu kullum sai san barka. Domin haka ku tuntuɓe mu a yau ku cimma burin tafiye-tafiye nan nan kusa da nan gaba. Farawa daga yanzu muna nan a lamba 335 Suite 3 daura da Fidelity Bank kan titin Gidan Zoo a garin Kano. Lambar waya 09068888898 da 08066111988, ko ku biyo mu ta shafukan sada zumunta. Elite Global World Travel and Tours Limited, ƙudurinmu isa da saukar ku lafiya.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Wani masanin tattalin arziki Paul Alaje ya ce hauhawar farashin kayayyaki da hukumar ƙididdiga ta ƙasa NBS ta sanar a jiya Talata yana da kyau ga ƙarin gwiwar masu zuba jari, amma ba zai canja yanayin tattalin arziki ba, ciki har da tsadar kayan abinci. Alhaji ya ce kafin wannan sanarwar hauhawar farashin kayayyaki ta ragu daga kashi 34.8 cikin 100 zuwa kashi 24.48 cikin 100 a jiya Talata, inda hauhawar farashin abinci kaɗai ta kai kusan kashi 51.8 cikin 100. Amma a wannan sabon adadi da aka fitar, hauhawar farashin kayan abinci a jimillar hauhawar farashin yanzu ya kai kashi 40 cikin 100. A cewarsa, hakan baya nufin idan 'yan Najeriya sun je kasuwa yau Laraba farashin kayan abinci ya sauya a samu sauƙi, la'akari da bakin halin da muke da shi na gallazawa juna. Ya kara da cewa ci gaban da aka samu zai kara ƙarin gwiwa ga masu zuba jari a ƙasar, musamman a nan Najeriya.
Za ku saurari labarin wasanni.
Tsohon mai horaswar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles Daniel Amokachi ya sake ajiye aikin sa matsayin horaswar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lobi Stars, inda ƙungiyar ke fama a ƙasan teburin gasar League ɗin ajin ƙwararru na ƙasa mai daraja ta ɗaya. Murabutsin Amokachi ya biyo bayan wasu wasanni marasa daɗi da ƙungiyar ta buga, inda Lobi Stars ke riƙe da maki 22 kacal a wasanni 24 da ta fafata. Wannan shi ne karo na biyu da ya murabus daga horas da ƙungiyar bayan da fara ajiye aikinsa a watan Disamba 2024, kafin daga bisani ya koma baya. A wani labarin kuwa, wasan da Celtics ta fafata a gasar zakarin nahiyar Turai ya zo da ban mamaki bayan kai ruwa rana, inda Bayern Munich ta farke kwallonta a minti na 94 da fara wasan ɗin jiya. To sai ta yi nasara a wasannin gida da waje da jimillar kwallaye 3-2. A sauran karawar da aka yi a gasar zakarin nahiyar Turai kuwa, ƙwallon Ademola Lookman ya jefa bai ta bata iya sa Atalanta ta doke Club Brugge ba bayan da suka yi rashin nasara ta a hannunta da ci 1-3. Ita kuwa Benfica ta yi galaba a kan Monaco da ci 4-3, yayin da Feyenoord ita ma ta lallasa AC Milan da ci 2-1.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
To a rana irin ta yau 19 ga Fabrairun 2012, wani bam da aka dasa a cikin wata mota ya tashi a wajen wani coci da ke tsakiyar garin Suleja a jihar Neja. Sai dai harin ya raunata mutane guda biyar a daidai lokacin da ake ci gaba da kai har-haren ƙungiyoyin 'yan ta'adda. Daga ƙarshe, a rana irin ta yau 19 ga watan Fabrairun 2019, mayaƙan Boko Haram suka kashe mutane biyar tare da sace wasu guda tara a garin Bobuwara da ke ƙasar Chadi. To ƙarfe 6 har da mintuna 13 a filin Mushe da ke nan birnin Kano, daidai lokacin da labaran Barka da Asuba ya kammala, amma ga Binta da tishin kanunsu.
Tun da farko an ji cewar hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Osun tana nan akan bakarta na gudanar da zaɓukan ƙananan hukumomi a ranar Asabar, duk da rasa rayukan da aka yi sakamakon rikicin siyasa a jihar. Mutane biyun da ake zargi da kashe ɗan majalisar jihar Anambra sun tsere daga hukumar rundunar 'yan sanda. Ma'aikata a ofisoshin jakadancin Najeriya 109 da ke ƙasashen waje sun koka akan rashin biyan su albashinsu na tsawon watanni 6. Daga ƙetare kuwa, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya zargi Ukraine akan afkawa yaƙi bayan tattaunawar Amurka da Rasha.
Kifi baya ƙiba sai da naman ɗan uwansa. Kifi baya ƙiba sai da naman ɗan uwansa. Karin maganar kenan a wannan rana ta Laraba ta bawa ranar samu. A madadin Kolawole Omoni, jami'in da ya tsara labaran, sunana Ahmad Kabo Idris, ina tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani, muke cewa ci gaba da.